Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fuskar gidan kenan na siyarwa. Ga su guda biyu ne kamar yadda muka nuna wannan. To wannan ma za mu shiga. Suna da borehole, kowanne ɗaki huɗu da falo. Nan rijiyar zaki. Gashi.
Wannan ɗakin ya fi wancan.
Kuma nan in kai nan titi ba nisa. Gashi. Gida fa yayi kyau. Lokon tura gate. Public toilet. A ɗaki na farko. A ɗaki na farko. Nan kuma ga falo da ɗakuna guda uku a ciki. Ga falon.
Amma kuma wannan gidan ya fi wancan kyau.
Wannan falo ne.
A haba alaji. Tiri.
Gashi. Nan ga ɗaki.
Tiri. Wannan da kasuwa tana
Duk kyamara ne na waje. Nan za a sa na zama.
Haka motsa da yardar Allah.
A wannan ɗaki.
Ina mai Eh?
Ɗan gafara kuma? Ɗan gafara kaɗan.
Ina tabbatar ma nan da wata ɗaya in Allah ya yarda mun zama cikin wata wata.
Ɗakuna guda
Alfarma annabi. Saboda wani barayin gwamnati da suka kare kuɗaɗe.
Ɗaki. Kawai ga kitchen. Wannan kitchen ne.
Yanzu za su fito da Alfarma annabi kuma za a yi.
Da ventilation. Ga ventilation nan.
Za su fito da su, ba inda za su kai su ba ƙasa ba.
Nan ga ɗaki da toilet ɗinsa.
Tunda ba za su iya kai su ba.
Da ventilation. Ga toilet ɗin shi ma wannan na zama za a sa. Saman sa ɗakin ne. Ga ventilation ɗin.
Dole su je ƙasa wallahi.
Yanzu ban ma ba sa so kan za su nuna wani ba.
Ƙwarai ma kuwa.
A ɗaya ɗakin shi ma da toilet ɗinsa. Ga toilet ɗin. Ga toilet ɗinsa. Shi ma za a sa na zama. Duk samansa ɗakin ne. Kamar wancan gidan, ɗaki huɗu da falo, za a sa kayan fito.
Kai ma wannan Abun ba expert ba ne.
Kamar yadda aka sa a can.
Dan gaskiya da expert ne yadda ya yi wannan kala-kalan kyan da zai siya wuce.
Ga wajen sa kayan kallo.
Haba malam.